والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, a masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da haɗuwa a nan wannan majalisi mai albarka inda muka taru ta'aziman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu yanzu domin karanta maulidin Annabi. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara da ma'anoni da yawa. Maulidin shugaba ya tattara a bisa ma'anoni masu yawa, kuma wata babban makaranta ce da mutane suke zuwa cikinta don su koyi darasi mai yawa, domin wanda ake faɗa a gurin maulidin ya cancanta ya zama an taru irin wannan don a zo a ji zancensa. Sannan kuma a wani ɓangaren nan muhallin maulidi wato kamar mashaya ce, mashaya inda dabbobi ko mutane za su je su ɗebi ruwa don su sha, su yi amfani da shi, su samu abinci su ci. To wajen duk da ake zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mahaɗa ce da ruhi yake samun abinci. Idan ana ambatan Annabi, to ruhinka ina samun abinci kenan, yana ci. Yanzu rawukan kafirai ai ba sa samun haske, ba sa samun nuru wanda Allah ya aiko Annabi da shi, ba sa samun nuru wanda Allah ya ce shi manzan Allah shi wannan hasken ne. Saboda haka mu musulmi mu ne muke da abin da yake shine qutul arwahi, abincin rai. Rai yana buƙatar abinci, kamar yadda wannan jikin naka shi ma yana buƙatar abinci. Wannan jikin naka na zahiri, rayuwarsa shine ka dinga bashi abinci yana ci, ka bashi ruwa sha, har an je wani lokaci ma a ce sai kana mammotsa shi, kana exercise. To yadda kake ganin wannan jikin ana taka tsantsan a wajen yadda za a bashi abin da zai rayu ya yi lafiya, ya tafi akan tsari na daidai, to haka rai, arruh, shi kuwa rai kasan ba wanda ya san inda yake sai Allah. Dan an tambayi manzo Allah me rai, Allah ke yas'alunaka 'anir ruh, sun tambaye ka suna cewa wai me rai? Allah ya ka gaya musu qul ruhu min amri rabbi. Rai lamarin Allah ne. Rai shine al'amudi na jikin ɗan adam. Duk yadda kake ba wa jikinka abinci, kana ririta shi, kana ririta shi, to ka fa gane akwai abin da ya fi jikin naka tsada. Menene? Shine arruwa, rai. Domin dukkan jikinka, duk laɗafin jikinka, duk abin da dukiyar da ka tara kake ririta wannan jikin, ruhi na fita sai tunanin yadda za a ɗau gangan jikin a je a sata cikin ƙasa. Ko shugaban ƙasa ne kai, ko musulmi ne kai, ko kirista ne kai, ko me kai, da zarar rai ya fita, to yanzu buƙatar wannan jikin an gama da ita. To babu abin da yake shine qutul arwahi, Shine annabi, shine sayyidul wujud, shine shugaban talibai. Kyakkyawar alaƙa da shi, ka karanci tsarin rayuwarsa, ka karanci ɗabi'o'insa, ka karanci halayensa, ka karanci mazahib ko kuma hanyoyinsa, shine sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. To a nan ruhinka zai ci abinci, a nan za ka ɗauki babban guzuri ka kai lahira. Saboda haka idan mun taru a nan, soyayya ta annabi ce take zaunar da mu a nan. Yanzu nan kaga kowa, wannan ya fito daga can, wannan ya fito daga can, wannan ya fito daga can, amma menene i kawo kowa nan? So ne. Shi ko so mataki-mataki ne. Kar ka ɗauka matakin idan an je limit ɗin so guda ɗaya a kansa duk mutanen duniya suka yi tarayya, ba haka ba ne. Domin haɗu ne nan don san annabi. Yaran nan za su ji tadodin manzan Allah, mu ma za mu ji ɗabi'o'insa wanda Allah iya bin shi a kansu ya yaba masa, yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'o'i manya-manya ya Rasulullah. To a wannan wata, watan Rabiul Awwal, a cikinsa manzo Allah ya zo duniya. A cikin Rabiul Awwal sai da wujud ya sauka a doron ƙasa. To a farko, kafin a ce ma komai, to shi manzan Allah shi ne mafi girman halitta Allah duka a wajen daraja da matsayi da ɗaukaka da mukami da martabobi. Manzan Allah ya fi kowa kowaye a duniya tun daga farkon duniya har zuwa yau, daga yau har ran da za a busa ƙaho, Allah bai taɓa yin kamar manzan Allah ba. Allah bai taɓa yin mutum kamar shugaba ba. Shi ne a azamu halƙin. Za ka ji a dala'ilu, mai dala'ilu ya yi wani fasali, ce fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin wa akramul awwalina wal akhirin. Za ka ji yana ta faɗa, ina ta faɗar annabi shine ya fi kowa kaza, ya fi kowa kaza, ya fi kowa kaza. To wannan ƙa'ida ce ko matsayi, zance ne mai tsada, kuma ba wanda yake iya zuwa kan nan gurin sai annabi. Yanzu yau ka ce ga wani mutum duk halittar Allah babu mai iliminsa, ai kaga ba za ka so faɗa ba, za ka so ma, domin kuwa wato waigi zai ma yawa a cikin wannan kalma. Shi ko manzan Allah ba tashin hankali, ba jin damuwa, ba komai. Ka ce shi ne wanda ifi duk wani makhaluki ilimi a doron ƙasa. In an ce wane ne ya fi kowa ilimi, wa za a faɗa? Manzan Allah za a faɗa. Waye ya fi kowa kyan nasaba? Manzan Allah za a faɗa. Wa ya fi kowa kyau? Annabi za a faɗa. Kyau, a san dai kyau ai siffofi kowa da irin nasu. Kowa malam ka ga wani, ka je Maka, in ka je da kaifin basira, ka je masallacin Madina, irin larabawan nan, wani in ka gan shi gani za ka yi kamar baka taba ganin ɗan adam mai kyansa ba. To sai ka tuno shi, ka taɓa jin labarin wannan mutumin ba? Eh, kuma har ka mutu ma ka ji labarinsa.
To kaga ashe wato wannan mashhadi na jamala kyau, wannan sai annabi. Shine zaka ji littafi yau shekara 1446 daga lokacin fara kidaya, littafi yana min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharan launi. Kaji ba haka zaka ji ana cewa kana azharan launi, ya kasance mai hasken launi, a da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashbal. Yanzu ko manya-manyan malamai, malam, idan an tashi za a yi tarihinsu, ka ji ma maganar labarin siffofinsu sai kaɗan kaɗan, sai kaɗan kaɗan. Kuma shi ma wani fage ne haka za a ɗan faɗi. Yanzu sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai na Abubakar, ai ka gan an tashi faɗar siffarsa ya ce dogon mutum kuma fari ne tas, sannan kuma ga goshinsu ina da mailocin goshi, kuma sannan yana idansa a loko yake, ga irin ainai, sai na Abubakar. To shi kenan fa an gama. In an ƙara ce saboda tsawon ma da yake da shi, yana da ɗan doro a bayansa haka, shi kenan. Wancan marubuci in ya zo ya ga wannan karatun, shi ma abin da zai ƙofa kenan ya rubuta littafin. Amma koma wajen sayyidul wujud, wa'anda suka rubuta cewa annabi ya yake, sai da tarihi ya ce sai na yi sikirinin ɗinku na gane ko suwaye ku. Kaga a list ɗin waɗanda suka faɗi siffar annabi ba sai da na Abubakar a ci, ba sai da na Umar a ci, ko sai irin su sai da na Abu Huraira, sai irin su Hindu ɗan Abi Halata, sai irin su Sayyidina Hassan, irin su Sayyidina Husaini, sai irin su Sayyidina Ali, irin su Ma'arrizu ɗan Ma'aiki, irin su Sayyida Ummu Ma'badu, irin su Hakimu ɗan Hizamu, irin su Abu Tufaili. Wayannan su ne gwarazan samari waɗanda suka gaya wa duniya ga yadda siffar manzon Allah take. Da suka tashi, kaga ya suka yadda aka siffanto yadda yake, ce kana azharar launi, shi shugaba mai hasken launi. To an taɓa jin wannan layin? Kalan mutane ƙwaya uku, da fari da ja da wankan tarwaɗa da kuma baƙaƙe, mu kenan ƙwaya huɗu ne. To shi duk hudun nan baya ciki, baya cikin fararen mutane, baya cikin jajaye, baya cikin wankan tarwaɗa, baya cikin kuma baƙaƙe. Dama na zancen baƙi malam. Shi cewa su sai na alica suka yi kana a zaharar lau. Ka je ka bincike duk littafin da ka sani na tarihin mutane da aka yi, akwai wani mutum da aka taba cewa shi a zaharar launi ne? Wannan sai na Rasulullahi, sai shugaba alaihi salatu wassalam, shi kadai ne azharar launi. Me ya azharar launi? Mai hasken launi. To hasken ne ya ike mala, hasken ya yake? Can wasu su ce a ai an cuɗanya wannan hasken da wani jaja-jaja mai kyau. To sai aka ce a da'aja, mai bakin ƙwaye ido, anjala. Ka san shi ido mazharin kyau ne a jikin ɗan adam, mazharin jamala ne a jikin ɗan adam. To da Allah ya tashi, tunda shine afralu khalqin lahi, sai yi wa manzon Allah nasa na musamman. Duk mu a duniya ba za ka ji an cewa ne a da'aja, anjala, ashkala, A hadabal ashfari. Waye idan sai taba hada wannan? Eh, shi ma'anar anjala fa a da'aja da ake cewa fi ainihi da'ajun, a cikin idansa akwai da'aju, shine baƙin, wato yadda kalar baƙin take, walwalin da baƙin yake ba na lafiya ba ne ma. Farin fari ne shi kuma a yadda ka san Allah ya halicci fari haka farin idan annabi. To a jikin farin kuma aka zana wasu jajayen jijiyoyi masu kyau, shi ma jan an yi magana akan jan wannan jijiyar. To shi kenan. To wannan shine idansa sallallahu alaihi wasallam. To da aju kenan. To a ka'idar ɗan adam ko yadda yake, idan yana yaro zaka ga wannan farin na idansa kamar ruwan madara yake, yayi tas yayi kyau. Amma da ya fara shiga ƙalubalen ce ba ne, to zaka ga ido ya kada ya koma da bakin da jan duk sun haɗe, suna neman su haɗe saboda rigimar yau da gobe ma. To shi ko a fagen filin yaƙin Badar yake, idansa a da'ajul ainihi ne, ba canji mala sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wa ka taba gani kamar haka? To dan haka ka ce fi ainihi da'ajul, idan annabi akwai shi a da'ajul ainihi anjala. To bayan wannan da'aju, fari tas baki sadak sun haɗu ga adan wato jajjijiya jijiyoyi masu kyau aka zuba a kan farin. To shi kenan. To da iya nan aka bari ma yarin jayi halitta a wajen kyau. Duk wanda ka gani idansa ya sirka malam. In kuma na waɗansu irin na ƙabilan Larabawa ne ko menene, nan kuma ka ga abin ya zama kamar ciwo idan nasu wani iri. To shi ko kaji yadda aka faɗa. To bayan baƙin ya yi kyau, farin ya yi kyau, to sai aka ce kuma anjala. Tsagar idan mayalwaciya ce ma. Ka san tsagar ido ai muhallin magana ne. Tsagar idan mayalwaciya ce, idansa mai yalwar tsagar ido ne. Mazharin kyau kenan na gaba. Ƙaramin ido ba mazharin kyau ba ne. Ba mazharin kyau ba ne. To manzo Allah mayalwacin tsagar ido ne da shi. To idan a duniya aka samu yalwar tsagar ido in ta yawa, to sai mutum ya zama jahiz. Shikenan idansa kwandala kwandala kamar zai faɗo ƙasa. To shi kuma na manzo Allah ba haka yake ba. Shine ajjala. Sannan sai aka ce ashkala, kuma sannan ga jajayen jijiyoyi masu kyau. Sannan kuma aka ce a hadabal ashfari, ga gashin ido mai kyau yana Allah ya jera masa shi. Shi ma wannan gashin idan ai mazharin kyau ne ko? Yanzu da masu binciken sigar kyan siffa, yanzu baka ga wani abu hauka da ko mata ba haka suke yi ba, wai sai ki je ki siyo wani abu ki liƙa a jikin idonki, sai ka ga wani abu kamar tinkiya ido, abin yana buɗewa yana rufewa, wai gashin ido a liƙa a jikin ido fa saboda hauka. Eh? To saboda mazharin kyau ne ana buƙatar wannan. To sai wujudu shi yake da wannan. Shugaba shine mai shine ahadabul ashfal, mai gazar gazar ɗin gashin ido mana a jere sallallahu alaihi wasallam. Amma mata da suke wannan su daina yi. Duk wacce take ɗauko wani abu tana liƙawa na wannan gashin, to.
To ta haƙura ta daina yi, ta ƙyale iya abin da Allah ya sa mata. Shine a hadabal ashfari. Sannan sai kuma aka ce ablaja. Ablaja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai hasken fuska ne, mai hasken fuska ne. Yanzu ka san duk wani mutum a duniya malam, ko da a ce na ɓangarori duka ɓangarorin rayuwa guda biyu, ka san akwai talakawa wanda kullum rana take karewa a kansu, to ka san da fatar fuskarsu da fatar cikin jikinsu da bambanci. Kana kama rigan mutum nan, kana ɗaga fatarsa, za ka ga da fatar wuya da fatar ciki an bambanta, ko ba haka ba ne? To shi kenan. Su kuma waɗanda suke masu jin daɗi suna cikin AC kullum suna jin sanyi, su ma kana kallon fuskarsu za ka ga wannan sanyin ya ƙone musu fuska, ba su sani ba. Wannan alamar sanyi ne kawai ya hallaka su. Don kana so ka ga yadda balaju yake tare da annabi, ka ga yadda zatin ɗan adam ya cika, to sai dai ka ga manzo Allah. Shi ne da shi inda rana take tabawa a jikinsa ya fi kyalkyali, to ya bambanta da halitta nan. Mu kwa duk inda rana take tabawa shine mai duhu, inda rana inda kaya suke lullubewa a jikinka shi kuma mai haske. Shi kuma kisa ma a can gaba ake kiransa anwaral mutajarradi. Duk inda yake a fili a jikinsa ya faske. Wannan kyau kenan malam, dan a nuna maka wannan fa ba irin kowa ba ne, ba irin mutane ba ne, ba sunnar rayuwar mutane ba irin ta yake ba. Shi an aiko shi ne don ya zama rahama ga talikai baki ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine ablaja. Bayan wannan balaju, bayan kyan ido da muka faɗa ya haɗa siffofi ƙwaya huɗu, to fuskarsa haske take yi. In kwa dare ya yi, za ka ga hasken fuskan manzo Allah abin ba a cewa kuma. Idan ka yadda allura, idan manzon Allah ya zo da duhun daren nan, sai ka ga allura ka ƙasa. Saboda shi abulaji, abulaji. To sai kuma aka ce azajja, azajja gashin gira, wannan giran nan ta kowa za ka ga gata nan, wani tayi ta lankwashe, wani tayi kama da lauje, wani tayi kama da rula, wani tasa. Shi ko sai da lududu ya ka ce azajjal hawaji, girarsa nan a kwance, ga gashin a shirye, ga wannan bakin da aka shirya masa shi a jikin wannan girar tasa. Wannan girar kuma ta zo ta yi wa wannan idan da ike da wannan siffa mai kyau. Bisa aka ce lamarin fa sai in ka gan shi kurum, wallahi sai dai in ka gan shi, amma baka gan shi ba to baka gane komai, baka gane kyau in ka ga annabi ya ƙare. Wannan iya siffofin nan da na faɗa, da za ka bincike duk garin nan ba ka samu ko namiji ko mace wanda ya haɗa ƙwaya uku ba a samu. A cikin sigar wannan a ce lamba 100 na kyan ido, to kowa zai ɗau iya lambar. Wani ya ɗau uku, wani ya ɗau biyu, wani ya ɗau huɗu. Irin manyan 'yan Indiyan nan masu mugun kyan nan su ɗau uku uku ko hurhudu ko biyar ko shida shida. Amma kana so ka ga kunama ta yi haka, sai sai da wujudi in ya zo. Shi ne al-insanul kamil, cikakken mutum. Wannan kyan malam abun ba a cewa komai.
Baka ji sahabbai saboda kwarjininsa sai dai su sun koyar da kansu dan sun zo gabansa sallallahu alaihi wasallam. To ga hasken fuska, hasken fuska. To sannan ga hancinsa kuma, ga hancinsa sallallahu alaihi wasallam shine azajja akana akana. Wasu sun har ma wajen yadda za a siffanta karan wato tashin gora hancinsa sai ka ga an rasa ma ina za a kama. Shi shugaba dama mutane kala biyu ne, akwai masu dogon hanci irin turawan nan, dogon hanci malam, ka ga hancin har wani lankwabewa yake, ina wannan ba kamala ba. Sai kuma irin mu baƙaƙe, wani hancin ya koma baya, ko kuma wani hancinsa ya cika fuskar gaba ɗaya. Shi ko shugaba sai a ƙana mai madaidaicin karan hanci ne. Masu siffanta shi suna cewa an ka tashi sai ka ɗauka gora hanci ne da shi, ce ba haka ba ne. To a ƙana mudawwarar wajihi, shugaba tare da haka fuskarsa ta fi kusa da kewayo. Fuskarsa, ka san a ƙa'ida yadda muka san siffa fuska, daga ɓangaren kunne zuwa nan shine a tsaye haka ko, daga nan haɓa zuwa kai shine dogo kuma haka. Duk mafi yawan mutanen duniya haka suke. To shi fuskar manzo Allah ba tsoke take ba haka ne, kuma sannan ba haɗewa ta yi haka ba, a ta fi kusa da kewayo, ma'ana mai mailociyar fuska ne. Can wancan doguwar haɓa ta waya ne, ba kyau. Wasu aljabi kuma mai mailocin goshi ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu aljabi, to ba ma jabinu ba, kansa ma mailwaci ne sallallahu alaihi wasallam. Mai kokuwar kan nan tsakiyar kansa, to nan to akwai yalwa. To kan da yake karɓar saƙon Allah, yake zance da Allah, kan da za a zai shiga cikin sammai gaba ɗaya, ya je ita Allah, ya karɓi zancen Allah, kan da izo da shi a shari'atu as-sunnatul mudahhara, wanda shi kadai ba tare da haɗin gwiwa da kowa ba ya zo da wannan shari'a min awwaliha ila akhiriha. Aka san ku a ce mai loci ne. To kuma su Larabawa idan mutum ɗan ƙanƙanin kai ne da shi, shu'umanci suke yaɗa da shi. Ma'ana su a gunsu mai bitsan kai shu'umi ne, kuma ba shi da hankali sosai. To shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallam mai yalwacin goshi sallallahu alaihi wasallam, kasan lihiyatu, kuma mai cikakke geman yaki sallallahu alaihi wasallam, mai cikakken gemu, mai cikakken gemu sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka ce kasan lihiyati, wato mai cikakken gemu, karfa ka ɗauka cewa wai tara shi yake ita tsahon nan, ita tsaho, ita tsaho, ita tsaho, abin ba a cewa komai, ba haka ba ne. Ko da masu fassara suka zo cewa suka yi don kwarjini ne za ka gan shi mai cikakken gemu. Su abun Laraba ma idan gemun ka ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, to alamar mahaukacin mutum ke. Ka ja gemun ka ta jan ta ja, to ba ma wawan mutum a gurinsu da irin wannan. Wannan dai gemu da ake yi matsakaici, to shine gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kan lihiyati. Sannan aka ce kuma wasi asalin, mai mailwacin ƙirji ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Yadda aka ce mailwacin ƙirji ne, ana nufin hissan wa ma'ana, a zahiri da baɗi. A zahiri in kaga ƙirjinsa ba takurarren ƙirji ne da shi ba, balle ku a ma'ana. Ai Allah ne ma ya ce alam nashrah laka sadrak, na yalwata ma ƙirjin. Ƙirjin da ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, eh, ai kaga ku ai mai yalwaci ne wannan ƙirjin. Sannan wato shi shugaba dakhmal izam, mai gwaɓin kashi ne. Ka san mutane kala biyu, akwai wanda za ka gan shi wato mai gwaggwaɓan kashi, akwai kuma wanda yake nahiful jismi, mai takurarren jiki, zai shekara 70 kaga kamar yaro ne saboda kan gogewa kashinsa. Wani kuma za ka ga yana da garin jiki. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam kasusuwansa ba irin waɗanda suka motsi ba ne, masu yalwa ne, inda bakhmal izam. Kuma ana ce shine azimul karadis, mai girman wato mahaɗar kasusuwansa da kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam. Kafaɗarsa ba sauka ta yi ba, kafaɗarsa ta tasa hakan. Kuma duk wata mahaɗar kashi a jikinsa Allah ya inganta ta. Shi sa can wani guma sai gaji ana cewa shi sabdal asbi, manzo Allah mai sakakken jijiya ne. A nan gurin duk ya tsere wa mutane. Yanzu nan kowa yadda muke zazzaune a nan, da ni da nake zaune a nan, da wanda ya tankwashe kafa, da dukkaninmu nan gaba ɗaya, kowa a zo da sojoji a ce kar wanda ya motsi, da kayi motsi za a harbe ka, ka tsaya haka yadda ka tankwashe kafan nan, a ce sai gobe kamar yanzu za ka tashi. Kuma kar ka canja an kayi gaji, ka zauna a haka kai awa 24. Idan ka tashi za ka iya tafiya? Eh, wallahi ba za ka iya tafiya ba, ba za ka iya tafiya. Ai ji za ka yi ma kafan ma ba ta taku ba ko? Saboda me? Saboda jinin da yake gudana an tsaye da shi. To shi ko shugaba ko kwana 10 ne in ya tashi sai ya tafi kamar bai zauna ba. Saboda asibiti jijiyarsa sake. Sannan kuma wato azimul mankibai, mai girman kafaɗu ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikin bakinsa ya fitar an misil sanal barki. Idan zai buɗe baki ya magana, idan fitarra bahikan ya fitar an misil sanal barki. Yanzu ka taɓa ganin haka a duniya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana idan dare da daddare ne zai magana, da ya buɗe baki sai kaga an ka kalli bango sai kaga hasken bakin annabi a jikin bango. Kaji fa wannan masana wayanda suka gan shi ne fa suka faɗa haka. Yanzu a tarihin duniya ba manzo Allah ba ka taɓa jin wanda yake da wannan? A duhun dare ya buɗe baki zai magana, ina buɗewa a jikin ya tala'ala fil judur aka ce. Bakinsa in ya buɗe saboda hasken wannan haƙoran nasa, a kowa da ya san kala haƙori ko? Ai ruwan madara ne ko? Kowa haƙoransa ruwan madara ne malam. Amma bai gamu da irin su goro, irin su namijin goro da ake ta ci, da irin su kaza, irin su kaza. Ko? To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam haƙoransa kai iza fitar bahikan ya fitar an misali sanal barki. Abu biyu ne idan shugaba ya buɗe bakinsa ake gani. In ya buɗe bakinsa za a ga walƙiya.
Annuri yakhruju min sanayahu, zaka ga haske yana fitowa ta tsakanin bakinsa. To bayan hasken kuma sai aka ce wa an misali habbil gamam, a ciki sai ka dinga hango kankara, ka dinga hango gilas a cikin bakinsa. Iya abin da za a ci ke, domin cewa aka yi shi shugabanmu alaihi salatu wassalam, idan saboda safa'in haƙoransa, idan ya buɗe bakinsa haƙoransa suna haɗe, to a hakan kana hango haƙo harshensa. Wannan sai annabi ma haƙoransa a haɗe, to in ka kalli cikin bakin zaka gano harshensa a ciki, saboda tsarki malam. Shine wa an misali habbil gama, kaman ƴaƴan kankara haƙoransa su. Ka san su ne dai zaka gansu ba komai a jikinsu sai haske. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sannan kuma fa tare da haka kuma yana yin aswaki don ya nuna mana cewa tsafta ya zo da tsafta. Shi tsaftataccen bawa ne. Kamar ni zaka ga yana sa kwalli, amma fa idansa kuma kullum akwai ƙwallon a ciki, ko ya sa ko bai sa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin siffofinsa, idan yana magana, yana magana ne daki-daki. Mu ma haka za mu ɗauka. Yana magana daki-daki daki, kuma saboda ta maganarsa filla-filla, kuma sai ya maimaita sau in ya faɗi magana, saboda nutsuwa. Sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan siffofi kenan na annabi. Ba a faɗi ciki ba ko? Cikinsa sallallahu alaihi wasallam da ƙirjinsa da cikinsa daidai da daidai suke. Shi ake kira sawa albaɗani wasadai. Yawan yunwa ba zai sa cikinsa ya ɗame ya koma ciki, ƙirjinsa iyo sama ba. Yawan cin abinci ba zai sa cikinsa ya taso kuma ƙirjinsa ya koma baya ba. Inda dama shi a tsarinsa sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya tak yake cin abinci. Sau ɗaya ɗaya in ya ci abinci yanzu, to sai gobe kamar yanzu sai ya ci. Kuma in ya zo ci sai ya ci ɗaya, biyu, uku, ya isa. Ne ya faɗi yadda za a ci abincin nan, ya ce ya ishi ɗan adam ya ɗan ɗebi ‘yan lomomi ƙwaya biyu, ƙwaya uku ko huɗu ko biyar ya ci, ya isa. Wanda za su baka dama garkuwar jikinka ta yi ƙarfi don ka iya bautawa Allah. Wani sahabi ya ce, gaskiya ya Rasulallah, ba zan yi haka ba. Loma uku ko huɗu shikenan sai gobe bayan ya ba. Inda Allah ke to in ba makawa to raba cikinka gida uku. Ka raba cikinka gida uku. Eh, wannan shine duk maganin ciwon suga da maganin hawan jini ya wuce wannan. Ka raba cikinka gida uku. Shugaba ne ya faɗa. Kaso na farko ka zuba abinci. Kaso na biyu ka zuba abin sha, ruwa kenan. Sannan kaso na uku ka bar shi ba komai. Ya zama wannan cikin akwai da'iman akwai iska da take shiga lafiyayya tana fita. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an daina auna ma jinin. In dai ka zo wannan gabar, ciwon suga wallahi ka warke. Sai dan ba za ka yi wannan. Duk abun nan da aka ce kana ci, za ka iya ci. Ka zuba wannan, ka ɗau wannan ka'idar, ka raba cikin ka gida uku, ka zuba abinci a kaso ɗaya, ka zuba abinci a ruwa a kaso biyu, na ukun ka bar shi haka. Ai ciwo Kai da shi babu babu. Sanda ka masa sarki Muƙauƙisu ya kawo manzon Allah wannan hadiya, hadiya karɓa, ya karɓi zarata kuyangi guda biyu da ya kawo masa, da Nana a Mariyatul Qibtiyya da kuma ɗan uwar Sirina, da jakin nan, da wata akwato, da kaya masu yawa, da kuɗi, da likita wanda zai dinga duba lafiyarsa. Manzo Allah duk ya karɓa ce to kai kuma likita ita tafiya ka tafiya ka ba komai. To su suke ganin to ai likitan da ya fi su ma muhimmanci. Eh to ai ni babu wani abu da zai haɗa ni da likita. Aji mala. To bi shi ka gani idan zaka dinga zuwa gun likita. Wallahi tallahi in ma kana da wani fayil a wani asibiti sai sun kona fayil ɗin nan dan ba za ka dinga zuwa. Ka raba cikin ka uku, ka zuba abinci a ɗaya, ka zuba ruwa a ɗaya, ɗayan ka bar shi ba komai. To ba yadda za a yi ciwon suga, ba yadda in ma kana da shi sai ka warke, sai ka warke wallahi. Yanzu kaga to yanzu mu kisa aka ce da Shehu Ibrahim yake cewa fama na biliyonun aulaninun wa markusun da muhan ilai halli an ka kabala. Ita duk wani wanda zai zo da wani tsari na wani, yanzu kaga babban tsarin da aka zo da shi shine kakka daina cin abincin, kai ta cin abinci duk gurare ukun ka cika su, razabuwa mata cikin cikin ka, ka je ka kai mata abincin ita ma, amma ka dinga fita kana kewayawa kana exercise ko. Yanzu titunan garin nan ba cike suke da masu gudu ba da asuba ran Asabar da Lahadi. Ba hana wannan tafiya ba kan gaskiya, amma kana ɗaukan wannan gudun da wannan abun da shi ne za ku yi sallama da waɗannan mugayen cututtuka? Ba da shi ba gaskiya, wallahi ba da shi ba. Ka daina gudun, ka ɗau wannan manhajin na annabi ka gani. Ka daina zuwa tsalle-tsallen kana ɗaga kayan nauyi su je su karya ma gadon baya ba gaira ba dalili. Ka ɗauki wannan manhajin na annabi ka gani. Ka ci abinci amma madaidaici, ka sha ruwa madaidaici, ka bar cikinka empty ragowar haka. Ka ga irin yadda kayan cikinka idan jijiyoyin da suke sarrafa, injinan da suke sarrafa kayan cikin sun yi rauni, to in ka dawo kan wannan tsarin kowanne sai ya dawo ya kama aikinsa. Abinci ya narke lafiya lau. To ka tashi cin abinci, ka cike duk ko ina da ina da abinci, ba a zo kan ruwa ba ma. Ruwa shi kuma irasa ta ina ma zai bi. To haka ne. Wannan shiryan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa tsira da abinci. To a wannan watan shugabanmu mai wa'annan siffofi, mai wa'annan martabobi, mai waɗannan halaye, wasu siffofi masu ban ta'ajibi, masu ban mamaki, to sai muke haɗuwa. To wannan siffofi da aka zube su, makaginmu sai yake gaya mana wanda yake da wannan siffar to mai tsada ne. Kaga maimakon ma mu je na cewa ga wani mutum nan mai kyan siffa a matsayin annabi na aiko muku shi, ai ba haka ya faɗa. Sai ka je na cewa qad ja'akum minallahi nuru. To ashe abin da yake bayan waɗannan siffofin kuma ba wanda ya san shi sai Allah. Kyan na baɗinin kuma ya fi kyan baɗinin. Shi sa kaji Allah idan yana zancen annabi ba wannan siffofin na zahirin ma yake magana da su. Sai ka je na qad ja'akum minallahi nuru, ko ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Wani babban annabi nan ya zo mu ko? To haka ne. A cikin wasu littattafan ka ji Allah yana cewa anta abdi wa rasuli, kai ne bawa na, kai ne annabi na. Sammaituka mutawakkil, sunanka mutawakkil. To wannan duk shine shugaba. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai nasa malam mahallin duba ne, inda iwa mazajen duniya sun kauce. Yanzu ka je zaka ga wata aya in ka je Makka da Madina, duk gurin da aka ce annabi ya mashhadin annabi ne ya taba zuwa gurin, ka je ka gaida dan adam yake Safa da Marwa a gurin. Ka je ka zauna daga fitowar rana a masallacin Quba, ka dinga irga adadin motocin da suke zuwa masallacin, a shigo a yi sallah a fita, a shigo safa guda 30 su shigo su fita, 100 su zo su tafi, 1000 su zo su tafi. Ka zauna za ka ga ba za ka iya kirgawa ba. Amma fa gurin zuwansa ne duk ranar Asabar yake zuwa gurin nan yake zuwa. To a rana ba za ka iya ba duk ƙarfin fasaharka ka gane yawan ɗan adadin da yake zuwa gurin. To masallacin Quba ma ai mai sauƙi ne, ka tafi ka zo maka inda ya shiga ya halwan nan, inda ya shiga yake kwana da kwanaki yana bauta Allah. Shi kaga a saman sama ne, Jabalun Nuri. Ina nan yanzu nan maganar da nake a duhun daren nan, wasu suna nan suna hawa yanzu. Kowa so yake ya je a ce gashi a bakin kogon nan zai shiga. Kogon nan kuwa da ni da kai mai sahu a gurin ba zai yiwu ba. Ko? Kogon Hira, inda mala'ika Jibril ya sauka a gurin. Wani zai gama hawa, zai gama hawa, zai gama hawa ije ya gama tattaka matattakalan nan guda 750. To amma wajen gangarawa a shiga ramin kuma na kuma sai ka ga mutum ba zai iya ba. To wa'anda suka iya din kuma in ka gangara ka gangara ka je wasu murguza murguzan duwatsu, to sai kuma ka fara tunanin ina kogon Hiran yake. To za ka ga hanyoyi ƙwaya uku. Akwai ɗayar taga ce haka ta dutse, iya faɗin ƙirjinka ne za ka kaifafa ka shiga haka. Ɗaya kuma dutsen ne in ƙofa sai ka shiga ka yi rarrafe, in ba katon jiki ne da kai baka bi ta nan. Ɗayan ku ba za ka iya hawa ba don sama ne, an ka gangaro sai kenan ka halaka. Kowa ta iya biyun nan zai shiga. To in ka shiga ta nan, to nan ne za ka je ka tarar da ga kuma kogon inda yake ba. To in kana da izina sai dai ka ji hawaye suna zubo ma kawai. Dan an da muka je da shi Ali Harazimi ya ce a nan aka yi belin halitta gaba ɗaya. Da bai yi zaman nan gun ba, da ba mu san inda muke ba wallahi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To dama yadda aka faɗa, wato ƙarfe 8:30, 8 muka zo da ɗan wani abu. To kuma yanzu gashi 9:30 ta yi, an yi minti 60 yanzu. Ga kuma Sharif ya zo, alhamdulillah. Dama gun maulidi haka ne, wannan ya zo izancen annabi ya tashi, wani ya zo ya karɓa, shi ma ya dora, wani ya zo, haka Allah yake so. An bato ba rafu'un zikiri, an daga ambatansa, ai ta faɗarsa. E nan gurin zancen dausayi ne na zancen annabi. Wane lalatacce ne ba ruwanmu da shi, wane ɗan kaza ne ba ruwanmu da shi, wane ya ce kaza ba ruwanmu da wannan. Akwai abin da ya zaunar da mu a nan gurin, akwai dalilin da ya zaunar da mu, wannan kuma shine mahallin duban Allah. Ko mutum ya gane haka ko bai gane. Saboda haka ma'abota sani to sun fi kula da manufarsu sama da abin da wani yake angowa daga wani.
Allah ya ba mu san manzon Allah, ƙara mana imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, akram kallahu, Allah ya saka da alheri. Wannan siffofi da shi ya faɗa.